Ƙasa. Mun zo wannan wuri, gashi muna ganin yadda ake gudanar da wannan aiki, ga kaya nan an tara su, kuma mun amince cewa shinkafan nan ana saka ta yadda ya kamata, kuma ingancinta mun gamsu da shi, kuma za a gama aikin nan cikin lokacin da muka ba wannan kamfani umarni. A wannan kamfani kadai muna sa ran za a kawo mana buhu, amin, za a kawo mana mota 36, tirela 36 daga wannan kamfani kurin. A kamfanin da za mu je kowanne da adadin tireloli na shinkafa da aka saka su kawo da kuma waɗanda aka saka su su kawo tireloli na masara. Gaba ɗaya dai muna sa ran za mu samu tirela ta shinkafa 99, tirela ta masara 120, wanda mai girma gwamna ya ba da umarnin a raba wa talakawa a jihar Kano a kyauta domin rage raɗaɗin wannan cire tallafin man fetur. Ta wannan shinkafa da masara abubuwa guda biyu ne rak cikin kusan abubuwa 10 da aka jera za a raba wa mutane da sunan tallafi. Mun zo wannan wuri kuma mun duba ga aiki nan yana gudana a wannan kamfani. Tirela 30 ta zama an gama ta, saura tirela shida ya rage da wannan kamfani na Alhamsat zai gama. Kamfanin Alhamsat kuma yanzu za mu je mu duba sauran kamfanin nan da suke wannan aiki domin mu tabbatar cewa kayan nan sun zama ready, kuma an raba kayan nan ga al'ummar jihar Kano kamar yadda mai girma gwamna ya alƙawarta kuma mu ya ba mu umarni. Assalamu alaikum.
Girma sakataren gwamnatin Kano da Chief of Staff na Kano da kwamishinoninsa da kwamiti da suka zo nan. Wato babban farin ciki na a yau shine har ma gwamnatin Kano gaba ki ɗaya ta zo ta taho nan ta ga abubuwan nan da to alhamdulillah muna alfahari da wannan. Kuma gwamnan Kano na tabbatar mai kishin ɗan jiha ne, domin a nan mu kaɗai muna ɗaukar mutum 200 a nan da suke aiki, kuma kaga tallafa mana da ya sai kayan nan a wajen mu zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da taimaka wa ɗan Kano. Kuma ɗaukar ma'aikata ba wai a kan gwamnati yake kaɗai ba, mu kanmu 'yan kasuwa hakkinmu ne mu ɗauki ma'aikata aiki. Amma abin da zai ƙarfafa mana gwiwa shine gwamnati ta dinga siyan kayan mu. In tana siyan kayan mu, kuma za mu ci gaba da ɗaukan ma'aikata. Saboda haka dukkan mu taimakekeniya za mu yi da mu da gwamnati su taimaka mana, mu taimaka musu wajen ɗaukan ma'aikata. Muna ƙara godiya kuma Allah ya ƙara girma, kuma Allah ya sa a gama lafiya, kuma Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki jihar Kano. Muna alfahari da ita. Alhamdulillah.
Yawwa, juyo nan, ana da dawo nan. Dawo nan gefen. Dawo nan gefen. Nan gefen, nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most compassionate. The Kano State Compliance Committee on Palliative Distribution, which was set up by His Excellency the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, and visited the Al Hamsat Rice Mill today, one of the vendors that was awarded the contract of supplying grains that are going to be distributed by the Kano State government as palliative to cushion the effect of the sudden removal of fuel subsidy by the federal government. We have visited this factory and we have inspected the product, the rice that is being processed. We have inspected the product and we are satisfied with the quality that is being prepared, and we are satisfied with the speed with which the work is going on. Al Hamsat has been given the contract of providing 36 truckloads of rice, making about 10,000, about 180,000? 180,000 pieces This 180,000 pieces, they have almost reached 90% completion. The remaining 10% is going to be completed, and we are going to take delivery of the product. His Excellency has directed that we should come to the factory and inspect the product at the site before we take delivery. After inspection, if we are satisfied, then we take delivery. I want to guarantee the good people of Kano State that we have inspected the rice that is going to be distributed to them from here in Al-Ansar, and we are satisfied with the quality, and we are going to take delivery of this rice, and His Excellency will continue with the distribution of this rice to all the deserving people in this state in accordance with the guidelines that have been approved, so that all deserving citizens of Kano State that are eligible to get this palliative will be able to receive their palliative in good time. We are happy. We thank His Excellency the Governor of Kano State for awarding this contract, for initiating this palliative in Kano State, and we are happy that this exercise is going on smoothly. Thank you very much.
Yan jarida, waye mai wannan? Naziru. Kaga da an danyo baya, bari ka ga sun danyo baya. Haka wani abu. Ala ne idan sun danyo baya.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, kwamitin da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kaddamar kenan, waɗanda za su bibi wato tallafi da za a raba al'ummar jihar Kano, shine suka kawo ziyara wannan kamfani na Alhamsad domin ganin yadda wannan aikin tallafi yake gudana a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani, shugaban wannan kwamiti, wato sakataren gwamnatin Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi, tare da wato tawagar wannan kwamiti, su ne suka shigo domin ganin yadda wannan aiki yake gudana. Wannan da kuke gani samfuri ne na shi wato wannan shinkafa da za a raba. Ga ta nan kamar da kuke gani, tana ɗauke da hoton gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ake yi kimanin tirela 35 na wannan shinkafa shine aka ba wannan kamfani na Alhamsad domin ya yi a raba wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya.
Za a je a ofis, ita ce wanda ce za su kawo 5,000.